'Yan bindiga sun kai hari a asibiti a Kaduna, sun sace mutane da 'ya'yansu. Wasu 'yan bindiga sun kai mummunan hari a cibiyar bincike da magance cutar tarin fuka da kuturta, wato National Tuberculosis and Leprosy Center da ke garin Zaria a jihar Kaduna. A cewar rahoton Daily Trust, an yi garkuwa da ma'aikatan asibitin biyar. 'Yan bindiga sun yi artabu da jami'an 'yan sandan da ke kusa da wajen, amma suka yi galaba a kansu. Wani ma'aikacin asibitin wanda aka sakaye sunansa ya ce, sai da aka daɗe ana musayar wuta sosai. Ya ƙara da cewa har shugaban masu gadin na cikin waɗanda 'yan bindigan suka sace. Hanna Muhammad daga Kaduna, sashen Hausa na Randawa Media Concept.